Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. So wannan bidiyo yana buƙatar ka natsu ka kalle shi tun daga farko. Zan yi bidiyo ne akan yadda za ka yi samu wato viewers na status, wato WhatsApp status, cikin sauƙi. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Na gode. So ɗan uwa, wannan bayanin ya kamata a ce ka natsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko. Saboda so da yawa zaka ga wayansu suna buƙatar su samu jama'a a WhatsApp status nasu. So shi kuma dokar WhatsApp, kowa ya san cewa dole sai ka yi saving number na, na yi saving naka, sannan za mu dinga ganin status ɗin juna. So ta yaya za ka samu nambobin mutane nan take lokaci guda har ka yi musu magana a lokaci ɗaya ba tare da ka sha wahala ba, kuma har su yi saving number ka, ka fara samun status viewers cikin sauƙi? So zan nuna maka a bidiyon da zan yi. So don haka sai ka tsaya ka saurari bidiyon nan har ƙarshen sa. So zan aje maka link da zaka ɗauko a application a cikin wato Play Store guda uku. So application na farko shine Text Scanner, sannan sai na biyu Text Editor, sannan sai na uku iContact. So wannan application suna buƙatar ka sauke su a cikin wayarka saboda da su ne za ka yi amfani wajen yin saving number mutane, kamar ko da number guda 100 za ka iya saving a lokaci guda. So ta yaya za ka ɗauko nambobin mutane guda 100 a lokaci guda? Wannan abin mamaki ne. Na san wani zai yi mamaki, zai ce ta yaya zan samu? So ka kalli bidiyon nan kawai. Za ka yi amfani da wato WhatsApp group naka idan kana da group. So ya kasance group ɗin da za ka yi aiki da shi, mutanen ciki suna yawan hawa online, saboda da ka tura saƙo za a yi maka reply. Zan nuna maka tun daga farko. So sai mu je mu fara bidiyo.
A misali ɗan uwa, kamar yadda kake gani, so za mu fara bidiyon. So misali kana da wato ka zo cikin contact naka, so sai mu gwada yin searching ɗin wata number mu gani. So misali za mu sa JK, kun ga babu wannan number. So don haka da JK za mu yi saving. So sai ka je wato cikin WhatsApp group naka, misali kamar ga misalin wannan new online business kamar yadda kake gani. So wannan WhatsApp group sai ka shiga a information nashi, kana zuwa nan gurin kamar yadda kake gani, za ka ja sai ka yi screenshot misali. So ka saita daidai number guda 10 zuwa 11 kamar yadda kake gani, sai ka yi screenshot kamar haka. So a haka za ka yi duk ka gama yin screenshot, ka saita adadin inda ka yi. Misali zan muku kamar yadda kake gani. So bayan ka yi haka, adadin nambobin da suke cikin wannan group ɗin duka, so sai mu je mu gwada yadda za ka yi saving nambobin. So bayan ka gama screenshot ɗin nambobin da adadin wanda kake so ka yi saving, za ka ɗauko. Bayan ka ɗauko wayannan application ga su nan a sama guda uku, wato na farko Text Scanner, na biyu Text Editor, na uku kuma iContact. So duka zan ajiye maka link a ƙasan description, inda kana ɗauko su sai ka shiga misali Text Scanner, shine application na farko da za ka fara aiki da shi. So bayan ya kawo ka nan, misali datar ka a kashe, so sai ka zo ka danna wannan alamar photo, zai kawo ka kan gallery na cikin wayarka, sai ka shiga inda aka rubuta screenshot. So ɗan uwa, kamar yadda kake gani, za mu ɗauki wato screenshot ɗin number guda ɗaya. Kana taɓawa zai kawo ka nan gurin misali. Kamar yadda kake gani, da ka taɓa number gashi nan, sai ka danna alamar scan. Idan kuma kana son kai crop ne ka daidaita nambobin, so sai ka danna alamar crop ka saisaita. So sai ka danna scan. Kana danna alamar scan kamar yadda kake gani, so sai ka danna wannan alamar cancel. So da ka danna, ka ga gashi nan har ya jera maka nambobin, sai ka danne ka yi wato select all. Kana dannawa sai ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka dawo cikin ka yi minimize, ka koma ka zo application na biyu, wato Text Editor. So kana zuwa Text Editor kamar yadda kake gani, so a nan gurin za ka zo zai nuna maka farkon shigowa. Bayan ya nuna maka kamar haka, sai ka yi pasting, sai ka ɗan ba da alamar wannan shift ɗin. So da ka danna za ka ga ya ɗan matsa da kai ƙasa, sai ka yi minimize, ka koma nan gurin, sai ka dawo back shi kuma, sai ka ƙara shiga wannan alamar photo, sai ka yi cancel, sannan sai ka ƙara zuwa ka ɗauko wani a screenshot ɗin da ka yi. So misali ka ƙara ɗaukowa, sai ka yi scan kamar yadda kake gani. So bayan ka yi scan, zai nuna maka wannan alamar cancel, ka ƙara dannawa. So bayan ka danna kamar yadda kake gani, sai ka yi select all. Kana yi sai ka danna alamar copy. So a haka ne za ka dinga yi one by one har ka je ka tara su kai adadin abin da kake buƙata. So don haka sai ku ɗan jira ku ga inda aikin yake. So kamar yadda kake gani, misali ka gama jera nambobin, ɗan uwa, Sai ka zo ka tsaya a nan gurin. Kana zuwa nan gurin, za ka danna alamar wannan layukan a ɗigo-ɗigon nan guda uku, ga su nan a sama. Kana taɓawa kamar yadda kake gani, sai ka shiga save as. Kana danna save as, sai ka zo nan gurin ka goge wannan new, gashi nan 12, sai ka goge. So sai ka rubuta ainihin sunan da kake so ka yi saving da shi, sai ka rubuta misali JK. Kana rubuta, sai ka danna alamar document, gashi nan. Da ka danna, za ka ga nuna maka save, ka yi saving kenan akan wayarka. So sai ka je application na uku kamar yadda muka gaya muku, wato shine iContact. So kana ɗauko shi ma, da ka shigo cikin nan gurin, a wannan ne za ka yi saving lambobin. So kana zuwa nan, za ka shiga a na ƙasan, gashi nan wanda ya nuna maka arrow ya kalli ƙasa, wato import contact. Kana dannawa kamar yadda kake gani, sai ka shiga na farko inda aka rubuta maka "Tap to bulk import phone numbers". So da ka taɓa kamar yadda kake gani, sai ka zo nan ka duba wani document ne kai saving a wato mai suna JK. Kana yin haka, za ka taɓe shi misali. So ka ga gashi nan ya jero maka lambobin. So da shike ba mu yi da yawa ba, gashi nan adadin lambobin da muka saving, gashi nan guda 55. So sai ka taɓa alamar nan my contact ɗin nan kamar yadda kake gani, sai ka goge. Kana goge alamar my contact, sai ka rubuta musu wato JK. So za ka ga wato lambobin ya maka saving JK1, JK2, JK3 har zuwa guda 55, zuwa adadin abin da kake buƙata. Sai ka danna alamar next, ga ta nan a sama. So da ka danna alamar next, sai ka shiga wannan layi na farko inda aka rubuta "Save only non-existing item". So da ka yi haka, kana taɓawa zai nuna maka save now. Kana taɓawa zai nuna maka continue. So da ya nuna maka continue, sai ka shiga. So gashi nan ya fara yin saving, sai ka ɗan jira na waɗansu sakanni. In ka ga dama za ka yi free zuwa ‘yan waƴansu sakanni kawai ya riga ya maka saving. So bayan ya gama yin maka saving, misali yanzu za mu ɗan jira shi kaɗan. So yana yin saving, za ka je cikin WhatsApp naka, sai ka gwada yin searching JK ka gani zai zo ko kuma ya yi saving ko bai saving ba. So yanzu misali sai mu fita wato free. So sai ka shiga cikin contact naka. Misali ka zo nan gurin searching, sai mu rubuta JK misali. So kun ga har ya mana saving, ga su nan tun daga na farko har zuwa gashi nan ka je ƙarshe, za ka ga su nan guda 55. So ta haka ne za ka yi kai saving lambobin mutane da yawa. So ta yaya za ka je WhatsApp ka musu magana a one by one? So misali ka zo cikin WhatsApp naka, sai ka buɗe data misali. Kana buɗe data, nan take za ka ga sun haura cikin wato contact naka. So ɗan uwa, da ka shigo WhatsApp, a misali kana nan gurin, so sai ka wato je inda ake nemo lambobin mutane. So kana zuwa kai tsaye za ka shiga nan alamar inda za ka fara ma ɗan uwanka magana. So da ka zo nan gurin misali, za ka yi zai ɗan yi searching. Idan ka ga lambobinka sun ƙaru to, in ba su ƙaru ba za ka yi danna alamar refresh. So bayan ka yi refresh zuwa wasu lokuta, misali sai mu gwada rubuta JK. So ka ga gashi nan ya fito, ya nuna mana cewa ga lambobin sun riga sun hauro. Don haka sai ka taɓa misali, sai ka ma mutum magana, ka ce mishi misali hi. So bayan ka yi hi kamar yadda kake gani, sai ka danne shi. So bayan ka danna wannan rubutun misali, sai ka yi share ɗin shi. Kana zuwa alamar share kamar yadda kake gani, sai ka bi sai ka dinga search kana rubuta JK misali, gashi nan ya fito, sai ka dinga bi one by one kana tura musu. Misali ka gama, so sai ka bayan ka gama sai mu je abu na gaba. So kamar yadda kake gani ɗan uwa, ka riga ka gama tuttura musu wannan message ɗin. So kana tura musu, ka ga ga mutum nawa ne har sun min reply cewan a ya kake. So kun ga ga wani ma ya yi reply, so ga wani ma ya ce hi. So a haka ne gashi nan wani ma ya ƙara cewa hi. Gashi nan duk in ka duba, gashi nan wani ma yana kan yin typing. So a haka ne za ka samu one by one ka gama tura musu. So duk wanda ka ga ya dawo maka da reply for a misali yanzu za ka zo nan gurin ka musu message a so na samu number ka ne a group mai suna kaza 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 kaza. Don haka ina buƙatar ka yi saving number na.
So idan kai saving number na, kaga zan dinga ganin status ɗinka, za ka dinga ganin status ɗin juna, saboda hakan za mu ƙaru da juna da sauransu. So duk wanda ka mishi magana, kaga kai already ka riga ka yi saving number mutum. Duk wanda ya amsa maka cewa zai saving, kaga shikenan, kai already ka riga ka yi saving. So da ka yi saving, a sorry, da mutum ya yi saving, kaga kana sa status zai dinga gani, shi ma da ya sa za ka iya gani. So don haka one by one za ka dinga musu reply cewan ka gashi gashi gashi, za ka ɗan dinga tura musu saƙon cewan ka, amma za ka ƙirƙiri message ne musamman wanda za ka rubuta sunan wannan group ɗin, ka samu number mutum a cikin wannan group ɗin. So don haka cikin sauƙi za ka je ka yi wannan message ɗin. Misali, bari in rubuta message ɗin, sai ku ɗan jira mu gani. So misali, ka ga na rubuta "Hi my friend, I am Idris by name. I got your contact from group which is referral program. You can save my number so that we can watch each other status. Thank you." So kaga wannan misali maganan zai ɗan iya jan ra'ayin shi har yayi saving number na. So kun ga gashi nan yana typing, ya ce no. So kun ga a haka dai zaka iya samun mutane, sai kai ka san maganan da zaka ma mutum ta yanda zai je ya wato yi saving, ka san dai ɗan kalaman da zaka mishi masu daɗi da zai ja ra'ayin shi har ya je ya saving number ka. So kamar yadda kake gani, misali ka yi wannan message ɗin ka tura, so sai ka yi copy, duk wanda ya maka reply, misali za ka yi pasting ka tura mishi. So duk wanda ya gani zai iya yin saving naka, in ya ga dama kuma ba zai yi saving ba. Misali, duk wanda ya yi saving, kaga ka samu number shi kenan, ya samu number ka, ya yi saving, ka yi saving. So don haka ta haka za ka samu wato nambobi da za ka dinga wato WhatsApp da su. So ta haka ne za ka tara mutane sosai da ka saka status za su gani. So misali, bari in nuna muku wannan status ɗin. Da bani da number mutum ko ɗaya, amma yanzu ka ga a cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya samun, ka ga wannan ina da mutane mutum 78 ne kawai su gani. So amma zuwa wani lokaci za ka iya ganin mutum 200 da sauransu. A haka za ka tara mutane sosai sosai. So ɗan uwa, wannan bidiyon idan ya burge ka, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.